Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 30 cikin watan Oktoba, shekarar 2022. Yana jin ku, yana jin ku. Inda aka ba mu karatu na daga Yahaya ta Fari Sura 5 aya 14 zuwa 15. Yahaya ta Fari Sura 5 aya 14 zuwa 15. Wannan ita ce amincewar da muke da ita a gare shi, cewa idan muka tambayi wani abu bisa ga nufinsa, yana jin mu. In kuwa mun san yana jin mu, duk abin da muka tambaya mun san cewa mun samu roke-roke da muka nema a gare shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haddacewa na daga Bitrus ta Fari Sura 3 aya 12. Bitrus ta Fari Sura 3 aya 12. Gama idanun Ubangiji suna bisa adalai, kuma kunnuwansa a buɗe suke ga addu'arsu, amma fuskar Ubangiji tana gaba da masu aikata mugunta. Bitrus ta Fari Sura 3 aya 12. Bitrus ta Fari Sura 3 aya 12. Gama idanun Ubangiji suna bisa adilai, kuma kunnuwansa a buɗe suke ga addu'arsu, amma fuskar Ubangiji tana gaba da masu aikata mugunta. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Yana jin ku, yana jin ku. Ubangijin Allah yana jin duk wani addu'a da ake yi. Kaunataccen Ubangiji, akwai wasu lokatai sa'ad da muke yin addu'a sai mu ga kamar Allah bai ya jin mu ba. Amma ina so in tabbatar muku a yau cewa muddin kuna addu'a da zuciya mai tsarki, wato da tsarkakakkiyar zuciya, kuma addu'ar nufin Allah ne, to Allah yana jin kowace magana da aka yi masa. Idan muka dubi Wahayin Yahaya, Wahayin Yahaya Sura 5 aya 8, Wahayin Yahaya Sura 5 aya 8, ya ce da ya ɗauki littafin, rayayyun halittu huɗu da kuma dattawa 24 suka faɗi a gaban ɗan ragon, kowannensu yana riƙe da garayu da kuma faralla na zinariya cike da kamshi, waɗanda addu'o'in tsarkaka ne. Kaunataccen Ubangiji, waɗannan rayayyun halittun huɗu da kuma dattawa 24 waɗanda suke ɗaukar addu'o'inmu ne suna nan a kan kursiyan Allah, wato su suke karɓan addu'o'inmu su mika wa Allah. Addu'armu tana tashi zuwa gare shi, wannan yana nufin cewa addu'o'inku suna tafiya kai tsaye zuwa ɗakin al'arshi na Allah, wato bisa kursiyansa kenan. Don haka yana jin mu duk lokacin da muka yi addu'a a gare shi. Wataƙila ya riga ma ya amsa muku, amma ba ku ji ba, domin kun himmatu wajen samun abin da kuke so har ba za ku ji shi ba. Wato, kaunataccen Ubangiji, wani sa'in sha'awar irin abin da muke nema yana sa mu ban ma ji idan Ubangiji ya ansa addu'o'inmu, domin mai yiwuwa yanda ya ansa ba abin da muke so ba ne, don haka sai ba za mu ji shi ba. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka a cikin sunan Yesu, amin. Haka nan kuma yana iya yiwuwa amsarku tana kan hanya, kuma lokacin da aka shirya don isowarta ba ta zo ba tukuna. Kaunataccen Ubangiji, yana iya yiwuwa haka. Idan muka dubi ƙarin misali da ni mai fassara nike yi, mu dubi labarin Alisabatu. Ashe ita ce za ta haifi Yohana mai baftisma, kuma haifuwar Yohana mai baftisma zai zo ne daidai dab da an kusan haifan Yesu Kiristi. Don haka wani addu'a yana iya yiwuwa lokacinsa bai yiwu ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Ko da menene dalili, Allah yana jin addu'o'inku. Kada ku daina yin addu'a domin kuna tsammanin ba zai iya ji ba. Yana jin duka. Wasu addu'o'i da kuka yi shekaru da yawa da suka gabata sun faru a rayuwarku a yanzu. Don haka ku yi addu'a a cikin ƙadararku da Allah ya shirya. Wato, abin nufi a nan shine mu yi addu'a tun Muna hangen nesa kafin ma ranan ta iso, mu fara addu'a domin rayuwarmu na gaba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Akwai wata irin addu'a da na gano cewa Allah yana amsawa da sauri. Sai dai amsar addu'a ba za ta kasance don alheri ga mai addu'an ba, a'a, ba bisa iyawanmu ba ne, babu. Allah zai amsa kukan zuciya da sauri. Wato akwai addu'a da za a ce da shi kuka daga cikin zuciyar mutum, wato kukan zuciya. Za mu ga misali cewa Hannatu ta daɗe tana tafiya Shilo tana roƙon Allah a bata ɗa, amma ta rasa amsa. Amma idan muka dubi Samaila ta fari Sura 1 aya 10 zuwa 13, Samaila ta fari Sura 1 aya 10 zuwa 13, za mu ga cewa bata zo kawai don tambaya ba, amma a ranan ta zo da kukan zuciya. Zuciyarta ta yi kuka ga Allah don mu'ajiza. Littafi Mai Tsarki ya ce mana tana magana amma ba a jin muryanta ba. Kaunacecen Ubangiji, akwai wani misali da na taɓa gani na lura da shi shekaru da yawa da suka wuce. Na yi shaida ana yi ma wani ɗan jinjiri kaciya. Yayin da ake masa wannan kaciya, da aka yanke shi, yaron ya yi kururuwa don zafi, ya yi kuka har ba a jin muryarsa kuma, wato don tsananin zafi ya yi kuka har muryarsa ta mutu. To irin wannan shine ake cewa kukan zuciya. Za a kai ga aika da duk kukan zuciya zuwa sama lokacin da ba za a iya ƙara ɗaukar lamarin ba, wato turi ya kai jikin bongo kenan. Lokacin da har yanzu kuna lallaɓawa da yanayi, amsar ku na iya jinkiri. Wato idan har yanzu ana lallaɓawa ba damu ba, to zaka ga ba damuwa, Allah ma sai ya ƙyale. Amma lokacin da kuka yanke shawarar cewa kai ya isa haka, kuma kuka yi kuka ga Allah daga zurfin zuciyarku don mu'ajiza, to ba zai jinkirta ba, ansar irin wannan addu'a za ta kasance. Bari Ubangiji Allah ya sa duk inda muke kuka ya zama kuka irin ta zuciya ce, kuma ya ansa mana a cikin sunan Yesu, amin. Kaunacecen Ubangiji, an ja hankalinmu ga babban bayani, ya ce idan ku ‘ya'yan Allah ne, addu'arku tana zuwa gare shi kai tsaye, a ci gaba da yin addu'a. Kaunacecen Ubangiji, maimaitawan bayani, babban bayani, idan ku ‘ya'yan Allah ne, duk wata addu'ar ku tana zuwa gare shi kai tsaye, wato gun Allah. Don haka a ci gaba da yin addu'a. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon yin haka, amin. Kaunacecen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki wanda muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka Sura 9 har zuwa 10. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Luka 9 har zuwa 10. Kaunacecen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe da Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
In the name of Jesus, rise up, take up your bed and go your way. It doesn't matter how you feel. It is well, it is well in the name of Jesus. It is well with my soul today. Doesn't matter what I see. It is well, it is well, it is well in the name of Jesus. It is well with my soul today. Like the sick man that day, are you helpless today? There is a balm in the land of Gilead, I see. Give me your hand, let me show you the way. Open your mouth and sing the song of victory. It is well,